والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah ce latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Lalle zaka samu ya Rasulullah, ko kuma zaka samu ya kai mai jin Alkur'ani, domin asalin zance na Alkur'ani ana yi ne da manzon Allah, domin shi aka saukan masa. Amma wannan zance da ake wa manzon Allah to zance ne kuma ka dukkanin wani mai jin Alkur'ani. Shi yasa zaka samu wasu ce latajidanna, sai a ce ya Rasulullah, wani ce latajidanna ayyuhal mukhatab, ya kai abokin zance. To mana latajidanna, lalle zaka samu ya Rasulullah. Haka nan duk mai sauraron Alkur'ani shi ma zai samu wannan sakamakon da za a ambata. Zaka samu ashaddan nas a musulmai, wallazina ashraku, da kuma waɗanda suke shirku, su ne mushrikan Larabawa waɗanda suke bautawa gumaka. Wannan shida ce da Allah ta'ala ya faɗa, wanda shine mafi sanin abin da yake zakatan bayi. Ya ce mutanen da suka fi tsananin ƙiyayya ga muminai shine Yahudawa da kuma maguzawa masu bautawa gumaka. Wannan su suka fi tsananin ƙiyayya ga waɗanda suke ba musulmai ba. Wala tajidanna aqrabahum, kuma lalle tabbas zaka samu mafi kusancin soyayyar mutane a cikin mutane ga muminai, mawaddatan, wanda suka fi kusancin soyayya lillazina amanu ga muminai, alladhina qalu inna nasara, waɗanda suka ce mu nasara ne, suka ce mu kiristoci ne. To wanda suka ce su nasara ne sun fi kusancin soyayya ga muminai, sabanin Yahudawa, sabanin mushrikan Larabawa. Ma'ana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato waɗanda ba musulmai ba wanda suke kusanci da su, akwai mushrikai masu bauta gumaka, akwai kuma Yahudawa, akwai kuma Nasara, wato mabiya Annabi Isa, ko ka ce Kiristoci. To sai Allah ya yi hukunci a wayannan mutane guda uku, ya ce da Yahudawa da mushrikai su ne suka fi tsananin gaba ga musulmai, amma wanda ake samun sassauci a gurinsu, ake samun soyayya, su ne Nasara. Allah ce zalika, wannan kuma ya samu ne, mana wannan kusanci da ake da shi tsakanin musulmai da kiristoci, bi anna minhum qissisina, domin su a cikin su akwai malamai masana Injila, wa ruhubanan, akwai kuma masu ibada a cikin kiristoci, wa annahum, kuma su waɗannan zaka same su la yastakbiruna, ba sa yin girman kai a wajen bin gaskiya. In suka gane gaskiya suna binta, ba sa girman kai.
Sabanin Yahudawa, za su gane gaskiyar amma ba za su bi ba. Wani lokacin ma za su yi furici da ita, ci ce abu kaza ba gaskiya ne amma ba za a yi ba. Kamar yadda Huyay ibn Akhtab ya faɗa wa Yasir lokacin da ya tambaye shi, to shin ka tabbata da ka gan shi ne annabin ƙarshen zamani? Yace wallahi tabbaci ne. Yace to yanzu ya zami kenan? Yace wallahi ba za mu bi shi ba. To ba ruwansu. Amma sabanin su ko kiristoci, in suka gane gaskiya suna bi. Kuma ba sai mun yi dogon tarihi ba, ga abin da tarihi ya nuna tun zamanin manzon Allah da yanda kiristoci suka dinga miƙa wuya, suna gane wace su miƙa wuya, amma Yahudawa ba sa miƙa wuya. Mushrikai sun gane gaskiyar ba sa miƙa wuya. In muka ɗauki abin da yake a zamaninmu na yanzu, da yawa za ka ji an ce ga wani kirista ya musulunta, ga wasu wani fadama ya musulunta. Ka ji an ce yau ga ƙungiyar kiristoci ma, malaman kiristoci sun kai su adadi kaza, duk sun karɓi musulunci saboda sun gano gaskiya suna yi. Amma zai maka wahala kaɗan ake samu an ce ga wani Bayahude ya musulunta. Zai wahala, zai wahala. Kuma abin da ya kawo su kiristoci, bayan abin da Allah ya faɗa kan cewa a cikinsu akwai masu ibada, akwai cikinsu akwai malamai, su tafarkin Yahudu abin da suke malamansu suke itikadi da shi kuma suke koyar da mutanensu, suna ganin cewa wajibi ne ka cutar da dukkanin wanda ya saba maka a cikin addini, wajibi ne ka sadar da sharri ga wanda yake ba Yahude ba. Amma aƙida ku Nasara wanda yake shine sadar da cuta haramun ne ga dukkanin mutum. Kaga manasare ne ko ba nasare ba ne ba. To an ka ɗauki wannan ka'idar, za ga wanda yake da wacce ka'idar dole za ka samu sassauci a kansa akan wanda yake da wacce ka'idar. Shi ya ce haramun ne ka cuci ɗan adam, haramun ne ka sadar da shari ga ɗan adam. Wannan shine da'awar malaman Nasara. Amma su malaman Yahudawa, wajibi ne ka cutar da dukkanin wanda yake ba Yahude ba, wajibi ne ka sadar da sharri ga wanda yake ba Yahude ba. To kaga wannan dai kenan. Daga cikin abu na biyu, Yahudawa su suka fi kowa tsananin son duniya, sun fi kowa tsananin son duniya da kuma neman shugabanci da girma. Su ko Nasara, daga cikinsu ma masu ibadar su ma suna ƙauracewa ma duniya ma. Su suna ganin ma ka tara kuɗi da yin addini ma ba za zama ɗaya ba, sai ka ajiye ɗaya. Kuma suna ganin cewa neman shugabanci da neman girma da tare da addini ba za su zama ɗaya ba. To su kuma wa'ancan kuma suna ganin za ka nemi duniya, za ka nemi shugabanci, za ka nemi girma ko ta wani hali. To haka shi da galibi a wajen neman duniyarsu, a waje neman shugabanci, za su cutar da kowa. Kamar da manzon Allah da mai faɗa mana a cikin hadisi cewa abubuwa guda biyu, tsananin son dukiya da tsananin son girma, suna cutar, suna yi wa mutum barna a cikin addininsa fiye da yanda koraye masu mayunwatan koraye suke yin barna a cikin garken tumakai. Ma'ana ka samu koraye guda biyu masu jin yunwa, ka sake su a cikin garken tumakai, kai ka san irin barnar da wannan koraye za su. Manzo Allah ya ce san duniya, yace tsananin san dukiya da tsananin san girma ko shugabanci, yana wa'annan guda biyun su ne mutum barna a cikin addininsa fiye da yadda wa'ancan suke yin barna. To wayannan abubuwa masu barna a cikin addinin mutum, Yahudawa suna da matuƙar son waɗannan. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da isa galibi suke da tsananin adawa ga musulmai, ga ma dukkanin wanda yake ba Yahude ba. To shine Allah sai ya ci gaba da yi mana bayanin su Nasara yanda suke da taushin hali, Suke da sauƙin hali, suke da taushin zuciya a lokacin da suka ji gaskiya. Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, waɗannan masana malaman Nasara da masu ibadarsu, idan suka ji abin da aka saukar ga wannan manzo, in suka ji, tara a'yunahum, zaka ga idanuwansu tafidu min ad-dam'i, tana kwaranyar da hawaye, mimma arafu min al-haq, saboda abin da suka gane na gaskiya. In suka ji aya Alkur'ani manzon Allah ya karanta, suna ji za su ga wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ce. Yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangiji, amanna bima rabbana amanna, Ubangiji mun yi imani da abin da muka ji ga wannan manzo, faktumna ma ash-shahidina, Allah ka rubuta ni daga cikin, ka rubuta mu daga cikin masu yin shaida. Ma'ana Allah ka sanya mu daga cikin makusanta bayinka wanda suke gaskatawa da saƙon da ya zo daga wajenka. Wannan shine yabon da Allah ya yi musu. Kuma wannan yabo da Allah ya yi musu, ya ce malaman su ga yanda suke, an samu da yawa daga ciki. Daga ciki wanda ita wannan ayar take nuni zuwa gare shi, akwai Najashi sarkin Habasha. Najashi yana daga cikin sarki ne, kuma yana daga cikin wato sarakunan addinin Kiristanci. Shine shugaban abin nan ƙasar Ethiopia kenan ko. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake zaune a Makka, da mushrikan Larabawa suka tsananta wato cutarwa ga musulmai, manzon Allah ya yi musu umarni su tashi su tafi Habasha. Akwai wani sarki mai adalci. To kaga kenan idan mutum yana da nagarta, Allah yana shirta da shi zuwa daidai. Annabi cewa yana sarki ne mai adalci, wanda adalcinsa ya sa baya yadda a ƙasar sai ga ana cutar wani. Yana da ma'ana, yana da zuciya mai kyau. To sai suka yi wannan hijira sahabban manzon Allah a wannan lokaci a bisa jagorancin Ja'far ibn Abi Talib. To da suka je suka zauna, suka kai kansu ga wannan gari, a mutanen Makka a bisa jagorancin Abu Sufyan suka samu labarin waɗannan musulmai da suka yi hijira zuwa garin Habasha. Sai suka aika wa sarkin Habasha Najashi da kyauta, suka tura Amr bin al-As. Amr bin al-As akwai dangantaka, akwai sanayya tsakaninsa da sarkin Habasha. Suka tura shi da kyauta akan a dawo da waɗannan sahabbai irin su Ammaru wanda suka yi gudun hijira saboda tuzguna musu da ake yi. Da suka zo suka sami sarki, suka ce wasu mutane ne masu kaza wanda suka guje wa iyayensu, masu mugun hali, suka ɓata sahabban manzon Allah a wajen Najashi. Mun zo ne akan ka kawo mana wayannan mutane. Yace to gobe mu hada a fada, ga ku ga su. Aka haɗu ko a fada. Yace su yi bayani. Jafar ibn Abi Talib yayi bayani, ya ce su mutane ne masu kaza masu kaza, ya faɗa halayensu a jahiliya. Suka ce kuma muna cikin wannan mummunan hali, Allah ya aiko mana manzo. Manzon nan kafin ya zo, kafin a aiko shi, mun san shi, mun san nasabarsa, mun san nagartarsa, mun san kaza nasa, mun san kaza nasa. Allah ya aiko shi zuwa gare mu, ya aiko shi da kaza da kaza da kaza da kaza. Da shi a Amr bin al-As ya ce kaza, ya ce da sarki ai suna da kaza, Ja'far ya ba da amsa. Haka aka dinga wannan tattaunawa har sai ta tike ga Amr ke cewa ka tambaye su me suke faɗa ga Isa ɗan Maryamu. Sai ice da su, ice to me kuke faɗa ga Isa ɗan Maryamu? Suka ce muna faɗa gare shi abin da Alkur'ani ya faɗa. Sai ce me Alkur'ani? Yace wahayi ne wanda aka yi wa Muhammad, aka yi wa Rasulullah. Yace karanta mu ji. Sai karanta masa su abin nan, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Yana cikin karatun shi kuma Najashi yana kuka, yana zubar da hawaye, yana kuka saboda abin da ya ji. Ana karanta masa, ana mai tarjama, yana yin kuka.
Yana gama ba sai ce wallahi wanda ya aiko Almasihu su ya aiko Muhammadu. Ya ce wallahi tushen wannan magana da Injila daidai yake. Ice ya Amr, ice wallahi in za ku bani duk abin da yake kun mallaka, wallahi ba zan ba ku yana mutanen ba. Ice ku zauna a wannan gari kuna cikin aminci har Allah ya kawo muku buɗe. Shine ya karɓa addinin musulunci a hannun Ja'far ibn Abi Talib. Kuka ya dinga yi, yace wallahi domin kafin a zo wannan ma sai da yake cewa wanda ya aiko Annabi Ibrahim, ya aiko Annabi Isma'il, ya aiko Annabi Ishaq, ya aiko Annabi Yaqub wa Dawud wa Musa wa Isa. Yace ku Larabawa wa ya sanar da kowa yana sunayen? Sai ce Muhammad ne ya sanar da mu. Daga nan jikinsa ya bashi. To shine Allah yake cewa yake a cikin abin da ya mana bayanin cewa akwai bambanci ba tsakanin Yahudawa da mushrikai da Kiristoci, duk da dubu su yi imani ba, ba musulmai bane ba, amma fa akwai bambanci. To dai faɗin bambancin sai ya kawo wannan misalin. Su fa wayannan in sun ji abin da aka sauka wa Allah ga fa abin da suke yi, amma sabanin Yahudawa idan sun ji izgili suke yi, izgili suke yi. Sabanin su mushrikan Larabawa, in ma ana karanta Alkur'ani har ma tura mutane suke yi in ana karanta Alkur'ani a dinga hayaniya dan kada a ji. To amma su ko wanda idan sun ji ga abin da suke yi. Allah ya ce wa malana, kuma suna faɗa su waɗannan malaman Nasara masu ibadarsu, suna faɗa ga wanda ya aibata su don me suka musulunta daga cikin Kiristoci ‘yan uwansu ko Yahudawa ko waninsu, suna cewa da su wa malana la nu'minu billahi, me zai hana mu ba za mu gaskata da Allah ba, ba za mu imani ga Allah ba, wa ma ja'ana min alhaq, me zai hana ba za mu imani mu gaskata da abin da ya zo mana na gaskiya ba, wa natma'u an yudkhilana rabbuna, alhanin mu kwaɗayinmu muna kwaɗayin Ubangijinmu ya shigar da mu ma alqawmis salihina, ya shigar da mu aljanna tare da mutanensa wanda suke mana garta. Me zai hana? Ma'ana ai abin da muke nema ba muna neman wani girma ba, ba muna neman wata bukata ba, ai bukatar mu kawai shine Allah ya datar da mu ya haɗa mu da nagartattun bayinsa a gidansa na rahama. To tunda wannan shine manufanmu, muna ganin gaskiya binta zami. Wannan magana tana da tsada matuka, kuma wa'azi ce ga dukkanin mai hankali. Duk mutumin da zai yi addini ko zai wani al'amari, ya tabbata yana yin sa ne domin ya samu tsira a wajen Allah subhanahu wata'ala. Amma lokacin da kake yin musamman lamarin addini, kana yin addini ne don wata bukata ta duniya, kana yin addini ne don ka samu shuhura a sanka, kana addini ne saboda me? Don ka yi musu da mutane, kana yin addini ne don ka samu magoya baya, don kaza, don kaza, don kaza. To duk wanda yake wannan ya tuna ya cuci kansa. Abin da ake nema ga mutum shine ka yi addini don ka tsira ga azabar Allah, ka yi addini don ka samu rahamar Allah. Kaga dai hankali suka ce me zai sa ba za mu imani ba, ba za mu gaskata da Allah da abin da ya zo mana na gaskiya ba. Wannan ma'u kuma mu kuma muna kwaɗayi, abin da muke kwaɗayi Allah ya shigar da mu rahamarsa tare da nagartattun bayinsa. Wannan shine babban abin da ya kamata bawa ya nema. To wannan sai Allah ya ce fa asabahumullahu bima qalu, Allah sai ya musu sakayya bima qalu saboda abin da suka ambata. Mana wannan kyakkyawan kudiri nasu, wannan kyakkyawan niyya tasu, Allah ya dube ta sai ya saka musu da jannatin, ya ba su aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma masu dawwama ne a gidan aljanna. Wa zalika jazaa'ul muhsinina, kuma wannan shine sakamakon dukkanin masu kyautatawa a cikin imani. Ma'ana sakamako ne ba su kadai Allah yawa ba, duk wani wanda yake bin tafarki irin nasu ya kyautata a cikin imaninsa, Allah ce za mu yi masa irin wannan sakamako. To sai Allah ya ce kuma ko wallazina kafaru. To da Allah ya faɗi wa'anda, sai Allah kuma ya bayani kishiyoyinsu, wa'anda su kuma suka ji gaskiya suka kafirce mata, suka san gaskiya suka ƙaryata. Wallazina kafaru, amma waɗanda ko suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, sawa'un daga cikin nasara ne ko waninsu, to ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abota gidan jahimu, ma'ana su ne ‘yan wuta waɗanda Allah zai yi musu tanadin gida na azaba. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, kada ku dinga haramta wa kanku, kada ku dinga haramta daɗaɗan abin da Allah ya halatta muku. Allah ya halatta muku daɗaɗan al'amura, daɗaɗan abubuwa na ci da sha, ku zo ku dinga haramtawa, kaza haramun ne, kaza haramun ne, alhalin Allah kuma bai haramta wannan ba. Kamar yadda su wato mushrikan Larabawa suke irin wannan, suke haramta wa kansu wani nau'i na dabbobi da sauransu. Allah ya ce kada ku yi haka. Wala ta'tadu, haka nan kada kuma ku ƙetare iyaka. Mana ku ƙetare iya, kada ku haramta kanku daɗaɗan abubuwa, kada kuma ku ƙetare iyaka. Me daɗaɗan abubuwa? Mutum haka kurum sai ce haramun ne ba zai ci nama ba, haramun ne ba zai ci abin nan ba, ba da wani dalili ba. Wai shi a'a, a wajensa wannan addini ne. Shine Allah ce kakku yi haka. Wannan yana ɗaya daga cikin wato ƙetare iyaka a cikin sha'anin addini. Mutum ya haramta wa kansa abin da yake Allah ya haramta masa. An rawaito cewa wannan wasu jama'a daga cikin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun je sun tambayi iyayen muminai, wasu daga cikin matan manzon Allah, a bisa ibadu na manzon Allah. Da ciki suka samu cewa annabi yana yin azumi, annabi yana yin qiyamul laili, annabi yana kaza. Suka ce ah, to shi ma kenan wanda yake annabin Allah, to mu bari mu yi tunda mu yi wanda yafi wannan ma. Sai ɗaya yake cewa shi zai ta yin azumi a rayuwarsa, ba zai taɓa samun wani wuni baya azumi ba. Wani ce shi kuma zai diddare zai ta yin ibada, ya ta yin sallah, ba zai huta ba. Wani ce ai shi kuma ba shi ba aure kawai, ba shi ba aure. So daga labari zuwa manzon Allah, manzon Allah ya tara su ce da su, ma balu aqwamin qalu kaza wa kaza, me ya samu wasu mutane ne da za su dinga cewa kaza ba za su yi kaza ba za su yi kaza ba. Yace laki ni usalli wa anamu, ya ce ni rasulullahi ina yin sallah kuma ina yin bacci, wa asumu wa afturu, ina yin azumi kuma ina buɗe baki, wa atazawwajun nisa kuma ina auren mata. Famar ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci tafarki na, wanda ya kyamaci sunnata, to wannan baya daga cikina. Annabi ya hana su irin wannan abin da za su yi. Shi ta Allah yake cewa kada ku haramta wa kanku abin da Allah ya haramta muku. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, haƙiƙa kuma Allah baya son masu ƙetare iyaka. Abinda ake nema gare ku, wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, ku ci, wa kulu, ku ci halalan, abin da yake halal ne, tayyiban daddada, mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya azurta ku da shi. Wannan shine abin da ake nema. Allah ya azurta ku da abin da yake daddada ne, mana an ce halalan shine abin da yake halal ne, shari'a bata haramta ba. Tayyiban shine yake daddada wanda yake ba zai cutar da ku ba. To lalle ku ci wannan, Allah ne ya azurta ku kuma Allah ya yi ne domin bayinsa. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah wajen aiwatar da abin da ya umarce ku da nisatar kuma da kamewa ga abin da Allah ya hana ku. Allazi antum bihi mu'minin, wanda kuke gaskata, kuke masu gaskatawa da shi. Allah wanda kuke imani da shi, Allah ya ce ku kiyaye dokokinsa, ku ji tsoronsa. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
To Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagawi. Allah ta'ala baya kama ku bil lagawi da yasasshen rantsarantsanku, rantsuwa yashashiya, ma'ana rantsuwa mara manufa yashashiya. Allah ba zai kama ku da irin wannan rantsuwar ba. Abinda ake nufi da yashashiyar rantsuwa tana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko ita ce rantsuwa da mutum yake yi bai kullace ta a cikin zuciyarsa ba, wadda kawai ba ta wuce kan harshe, shine i wallahi, a wallahi ba zan zo ba, wallahi sai ka zo, wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi kaza. Za ga mutane sun saba da irin wannan rantsuwa. Za ga kamar wallah, kamar Larabawa, wallah kaza, wallah wallah wallah, wallahi haka nan ma, a wallahi ban gan shi ba, wallahi kaza, ma'ana wallahi ta riga ta ba harshe, a harshe ne, ba wai abu ne a cikin zuciya mutum ya kulla wannan rantsuwa ba. To ita ake ta yashashiyar rantsuwa. Daga cikin yashashiyar rantsuwa ma'ana ta biyu shine mutum ya rantse da abin da yake da yake ganin tabbas tabbas ne, amma ƙarshe kuma sai ga ashe ba haka ba ne ba. To wani ana kiranta yashashiyar rantsuwa, ita ma Allah yana gafartawa. Misali mutum yana tsaye haka a wani guri sai ya ga wani mutum kamar mai gidan ya zo ya shiga. To sai aka ce na mai ce ya shiga, ya ce aya bai ba, ya ce wallahi yana nan, domin shi ya ga shigarsa, ashe kaninsa ne ya zo ya wuce, abinka da yanayi da kama da waye da waye. To sai to irin wannan mutum shi a san da ya rantsa yana da yaƙini, amma sai ka samu sabanin wannan abin. To ana kiran wannan ma yashashiyar rantsuwa. To irin waɗannan rantsuwa wadda ake yin ta akan harshe da kuma wadda ake yi a bisa itikadi ba da nufin ƙarya ba, to Allah ya ce baya kama ku akan wannan rantsuwa. Me baya kama ku? Babu zunubi kuma babu wani hukunci akai. Dama rantsuwa guda uku ce. Akwai yashashiyar rantsuwa aimanin lagawi, ita ce wannan. Akwai kuma rantsuwa wadda ake kafara, ita ce wadda za a yi bayani yanzu. Akwai kuma yaminul gamus, wadda mutum zai rantse akan ƙarya, ba a yi ba ya rantse an yi, an yi ya rantse ba a yi ba. To wannan ba ta da wani kafara. Wannan tana daga cikin manya-manyan zunubai. Shi da shi sa ake annabi ikirata yaminul gamus, wadda take dulmiyar da ma'abocinta a wutar jahannama. Ita kuma hukuncin wanda shine mutum ya ta yi ita neman gafara, ta yin istighfari, yayi kuma tuba wanda yake ba zai koma ba. To wannan rantsuwa. Amma rantsuwa ta uku shine rantsuwar zaka yi kuma ka zo baka yi ba, rantsuwar ba zan yi ba ka zo kuma ka yi, to shine za a yi magana ta yanzu. Me hukuncinta? Shine Allah sai kafin ya faɗi wannan sai aka fara bayani akan yasasshiyar rantsuwa. Wannan Allah ba zai kama ku ba, ba komai. Walakin sai dai yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, Allah zai kama ku ne da abin da zuciyarku ta kulla, ta kudirniya akai. Ma'ana aqadtumul ayman, ma'ana ku kulla ta a cikin zuciya, a cikin ranku da niyya, wallahi tallahi kaza, ba irin wacce ya ce shi rantsuwa ba. To sai Allah ce to ita wannan kuma wanda kuka ce wallahi tallahi sai na yi, ko wallahi tallahi ba zan yi ba, kuma kuka kullata, to me ka fara ta? Ka in ka ce wallahi tallahi ba za ka yi ba, kuma ka zo kuma ka yi. Ka ce wallahi tallahi sai ka yi, kuma ka zo ba ka yi ba, to yaya wannan? Tana ce fa kafaratu, kafara wannan rantsuwar, ma'ana abin da zai shafe wannan rantsuwa shine kafara, abin da zai kankare ta. It'amu asharati masakin, ciyar da miskinai guda 10, min awsat ma tut'imuna ahlikum, daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalinku. A ciyar da miskini 10 Abinda galibi shine mafi rinja mai tsakatsaki, shine mafi rinjayen da abin da kuke ciyar da su. An san rayuwa wata rana ana samu a ci mai daɗi, wata ran kuma kaga babu. To amma kuma abin da yake tsakatsaki shine abin da aka fi ciyar da iyali. To a nan kenan kaga ya koma ga wadatar kowa kenan. Menene tsakatsakin abin da kake ci da iyalinka? Ba kololuwa ba, ba na can ƙasa ba. To irin wannan abincin ake so ka ciyar da miskini guda 10. Auki suwatuhum, zaɓi na biyu, ko kuma ka tufatantar da su, mana ka sami mabukata guda 10 ka ba su tufafi. Wani irin tufafi? Tufafin da zai isu a yi ibada da shi. Misali in ka samu riga da wando, hartin da wando yayi. Mace kuma ka samu abin nan da riga da mayafi yayi. Wannan shine. Ba dole sai kai masa riga da hula da babbar riga da takalmi, a'a ba wannan ba ne ba. Amma na abin da zai isu a yi sallah, abin da zai isu a bisa al'adar ku, ka haka mu nan kai masa hartin da bando ya isa. Ba sai babbar riga ba. Yawwa, yawwa, jallabiya ko kai ma jallabiya, jallabiya ma ta isa. Sai ce abin malamai suka ce dai wani irin tufafi, suka ce kawai wanda zai ishe yi ibada. Auki suwatuhum shine tufafi kenan. Zabi na uku, au tahriru raqaba, ko kuma ya yanta baiwa, ya yanta bawa ko baiwa. Kuma bawa nan ko baiwa wannan an yi itlaqin sa, amma a wasu ayoyin Allah ya ce a yanta baiwa yana cewa mumina. To nan ma wannan shi ne ake cewa abin da yake hamlan lil mutlaq ala al muqayyad, sai ce baiwa wanda suke mumina. Ka je ka nemo wani bawa inda akwai, ko baiwa inda akwai, ka yanta ta. To a cikin ukun nan idan mutum ya yi rantsuwa, rantsuwa kuma kullalliya, to lalle kuma aka zo kuma wannan rantsuwa ake so a batta, ko kuma aka zo aka karya ta, to lalle sai an yi wannan. Amma wace irin rantsuwa ce? Rantsuwar zan yi ko ba zan yi ba, ba rantsuwar an yi abu ba ka ce ba a yi ba ka rantse, ba rantsuwar ba a yi ba ka ce an yi abin da ya wuce, wannan ya mai daga musu kenan. Wannan ko kafara ba ta iya maganinta. Wannan sai dai neman gafarar Allah kawai. Sai neman gafarar Allah. To amma wanda ake ɗin nan zaka yi, kuma ita wannan ɗin nan kuma da ake yi, manzon Allah ya koya mana hadisai da dama. Idan ka rantse da Allah ba za ka yi abu ba, sai a ai kuma yin wannan abin shi ya fi alheri. Annabi ce ka ɗau, annabi ba da sha, ya ba da umarni ka yi kafara, ka yi abin, ka yi kaka ce to ai na riga na rantse. Annabi ce in dai abin da kace ba za ka yi ba, yin sa shi ya fi alheri, ka yi kafara, ka yi wannan abu. Ko kuma kace ba za ka yi abu ba, kai kuma a to ai kuma yin wannan abun shi ya fi alheri, to ka yi kafara. Kamar sayyidina Abubakar ya rantse cewa ya daina ɗaukar nauyin Mista, saboda me? Saboda ya yi tarayya cikin yi wa ‘yarsa ƙazafi. Allah kuma ya rarrashe sayyidina Abubakar, ina masu kan cewa ya yi ci gaba da abin da yake shi ya fi. Kaga sai ya kafara ya zo ya yi. Kuma za Allah ma ya ce annabi ya koya mana hadisai da dama ga yin wannan. To a nan in mutum ya yi rantsuwa sai to me zai yi? Shine a cikin ukun nan zai ɗauki ɗaya. Idan babu ukun nan ne shine za mu zo abin, shine magana azumi na gaba. Shine Allah ya ce faman lam yajid, wanda bai samu ɗaya daga cikin wayannan guda ukun ba, ba shi da ikon ya ciyar, ba shi da ikon ya tufatar, ba shi da ikon ya yanta baiwa ko babu. To in babu ɗaya cikin ukun nan, to sai zo fasu ya musalasata ayya, to sai ya azumin kwana 3. To amma za ka samu mafiya yawan mutane idan suka irin wannan rantsuwa sai suna tambaya akan azumi. Malam, azumi zan yi na kafara. Ai azumi na kafara sai dai in mutum ba zai iya wancan ba. Amma in za ka iya wancan kai azumi ai bai yi ba. Ai bai yi ba. A ce faman lam yajid, wanda bai sami ikon yin ɗaya daga cikin ukun can ba. Wancan ukun shine aka ba da zabi. Zabi aka baya. Fa kafaratuhu it'amu ashrati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum. Aka ce au kiswatuhum au tahriru raqaba, ko kaza ko kaza ko kaza.
Wanda bai samu ba to yayi kaza. To daga mutane suna da bai cika fahimtar wannan ba, sun ɗauka cewa azumin ma zabi ne. A'a, azumi sai ba za ka iya wannan ba, ba za ka iya, baka da wadatar yin wannan. Domin abin da za mu yi ta shari'a take so shine ka amfanar da waninka. Azumi kanka za ka yi wa, amma an ka ciyar kai wa kanka ka amfanar da wani, in ka tufatar ka amfanar da wani, idan ka yanta bawa ka amfanar da me da wani. Shi wa kullum kiran da addini yake so yana abin da za ka amfanar da wani, abin da za ka amfanar da wani. Shi Allah ya ce zalika kafaratu aymanikum. Wannan abin da aka ambata shine kafarar rantsuwarku idan halaftum, idan kuka yi rantsuwa, kuka yi rantsuwa kuma kuke so ku karya wannan rantsuwar, to sai ku yi wannan. Wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsa-rantsanku, ma'ana ku daina yawan yin rantsuwa, ku kiyaye. Kazalika, kamar yadda aka bayyana muku wa'annan hukunce-hukunce na rantsuwa, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tashkuruna, domin ku gode wa Allah. Na'am. To alhamdulillah. Muke za mu shiga wani hukunci ko? Za mu shiga wani sabon karatu shi yasa. To abin da muka yi daidai Allah ya gafarta mana, abin da muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya gane da mu kuskuren mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya gafarta mana, Allah ka ladafa mana, Allah ka yi mana duban rahama, Allah ka samu a cikin yantattun bayinka, Allah ka samu daga cikin wanda suke samun babban rabo a wannan wata mai albarka. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ka yanta mu gabarin shiga wuta, ka yanta iyayenmu, ka yanta iyayenmu mata, iyayenmu maza, ka yanta dukkanin yan uwanmu. Allah Ubangiji Allah ka yanta mu, Allah ka samu a cikin yantattun bayinka, Allah ka sanya aljanna ce makoma gare mu, magabatanmu Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. Inda muke musu addu'a Allah ya sa mu ma mun koma mu ban masu mana addu'a. Allah kuma ya inganta bayanmu, Allah ya inganta bayanmu. Haji da ake ciki na kuncin rayuwa Allah ka yaye mana, tsadar rayuwa Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Rashin tsaro da muke fama da shi a wani sassa na ƙasar na Ubangiji Allah ka yaye mana. Wayannan ƴan ta'adda Ubangiji Allah ka yi mana maganin su, Allah ka iya mana sharrun su, Allah ka iya mana sharrun su, Allah ka iya mana sharrun su. Dukkanin wanda cikin hannun ƴan ta'adda din da Ubangiji Allah kubuto da su, Allah ya kare, Allah ya kasance tare da su da kiyaye wannan tasa. Wannan bala'i Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Duk waɗanda suke so su ga bayan mu Ubangiji Allah ka kare mu, Allah ka ba wa mukiyan mu nasara akan mu don girman zatinka. Mu kuma Allah ya gyara halayen mu, Allah ka dora mu kan istiqama, Allah ka dora mu kan istiqama. Daraja kuɗin mu Allah ka dawo mana da ita. Wannan gaji namu Kano Allah ya sanya albarka a cikin sa. Wanda Allah ya ba jagorancin wannan jiha ta mu Ubangiji Allah ka riko da hannunsa. Bai girma gwana Allah ka riko da hannunsa. Allah ka dora shi akan daidai, Allah ka nuna masa daidai, ka bashi ikon yin daidai, Allah ka bashi da iyawarsa, Allah ka jibinci al'amuransa. Wa sallallahu mubarak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati. Akwai yan uwa da dama da suke neman addu'a, Ubangiji Allah ya biya bukatunsu. Akwai wani bawan Allah da yake fama da wata cuta, ciwon baya, Ubangiji Allah ka yaye masa, Allah ka laddafa masa, Allah ka laddafa masa. Nasallallahu rabbal arshil azim an yashfiyahu. Akwai wani bawan Allah da yake neman addu'a, yake neman taimakon Allah kan wasu harkokinsa, Allah ka wuce masa gaba, Allah ka wuce masa gaba, Allah ka laddafa masa, Allah ka bashi nasara. Da zu muna sallah wani bawan Allah yake cewa addu'a Ubangiji Allah ya aurar da 'ya'yanmu, yake cewa Allah ya aurar duk wanda yake da wata ya ta isa aure, Allah ya bata miji na kware, Allah ya bata miji na kware, Allah ya bata miji na kware. Dukkanin abin da yake ya zai zama wahala gare mu Allah ka yassare mana, dukkanin bukatun mu Allah ka biya mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.